Wargi kaga wani zai aibata maka ka riƙe aswaki, sunnar Manzon Allah fa. Wani zai aibata maka in ka dage wando, sunnar Manzon Allah kai fa. Wani zai aibata maka ka ajiye gemu, sunnar Manzon Allah kai fa. Wani zai aibata maka ka yi qiyamul layli, ka yi karatu, ka yi haila, ka yi menene bisa ga sunna, sai ya aibata maka. Ka gansu nan gurin masu kaza, masu dagaggen wando, masu gemu, masu kaza. Wallahi hadarin da ke kunshe cikin masu kaza, masu kaza, masu kaza ya fi hadarin da ke kunshe cikin yin aiki da waɗannan al'amuran. Kasancewar baka tsayar da gemu ba, wannan shi kenan, kowa ya dinka fuskar kamar da kali. Ka saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ba wanda zai ce maka komai. Ka haƙura da wannan sabon, ƙaramin sako ne, bai kai girman da za a ce mutum zai dawoma cikin wata ko kaza ko kaza ba, ya dai saba umarnin manzon Allah. Ka yi wando yana jan kasa, duk ka share titin unguwarku, wannan ka haƙura da wannan laifin shi kaɗai ma ya ishe ka. Amma ka zo ka yi wa abin izgili fa, yanzu manzon Allah kai atake, ba shi wanda ya siffanta da wannan ba, manzon Allah kai wa atakin. Kalma ce ta ridda. Abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Yanzu Allah da ayoyinsa da manzansa kuke ma izgili? Qur'ani ya ce kaza, sai ku yi izgili. Manzan Allah ya ce kaza, ya aikata kaza, mutane sun yi koyi da shi, sai ku yi izgili. Menene hukuncin su? Aya ta gaba za ta magana.
لا تعتذروا.